Idan kana da ra'ayin samar da hotuna irin wayannan ta hanyar amfani da fasahar AI, to ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo. Ga duk wanda yake bibiyar mu a wannan tasha, to muna maka albishir da cewa kana dab da cimma diploma ko certificate in artificial intelligence. A wannan tasha, za ka ci gaba da samu cikakken ilimi da ƙwarewa dangane da yadda za ka ci gaba da baza capacity a duniyar AI ta yau. Kalli wannan bidiyo har zuwa ƙarshe, sai ka ba mu labari. Midjourney shi ne manhaji mafi inganci wajen samar da hotuna a duniya baki ɗaya. Midjourney yana iya samar da hatta bidiyo ma. To sai dai wannan manhaji ba kyauta yake ba, ya koma paid only platform. Farashin samu shiga membership nashi yana farawa daga $10 zuwa sama. To amma kada ku damu, domin manhajin Leonardo AI zai iya mai da gurbin wannan AI 100%. To sai dai za mu bar bayanin manhajin Leonardo AI zuwa nan gaba a cikin wannan bidiyo. A yanzu ga wani mai matuƙar birgewa, wato Ideogram. Ideogram cike yake da samfarin hotuna masu ban sha'awa. Za ka iya zaɓar kowane daga ciki, sai ka sarrafa prompt nashi domin ka samar da abin da kake so. Haka zalika yana da ikon baka damar kwatanta hoton da kake so kuma ya samar maka da shi, kamar yadda muke gani. Na uku shine DALL-E. Wannan ana iya mu'amala da shi kai tsaye ta hanyar shiga manhajin ChatGPT. DALL-E yana daga cikin manhajin samar da hotuna da aka fara sani a duniyar AI. A yau, DALL-E yana kan model nashi na DALL-E 3. A duk lokacin da ka je shafin ChatGPT ko Microsoft Copilot domin samar da hoto, injimin DALL-E shi ne yake samar maka da wannan hotuna. Shin ko kun tuna sanda aka yi yayin samar da irin wayannan hotuna? Ku garzaya ga wani prompt don kuma ku samar da naku. Wani zazzafan platform na samar da hotuna da ma sauransu shine Adobe Firefly. Wannan shafi yana da ikon samar da hotuna, bidiyo, audio da zane. A kan wannan shafi za ka iya sauya rubutu zuwa bidiyo, rubutu zuwa hoto, shafi zuwa hoto, fassara bidiyo zuwa wani yare, mai da hoto zuwa bidiyo da ma sauransu. To kamar yadda na ambata a baya, Leonardo AI yana da cikakken features da zai iya maye gurbin Midjourney. Sannan kuma Leonardo AI yana da tsarin kyauta da akwai adadin hotunan da zai baka ikon samarwa a kowane wata. Wannan shafi yana da ikon samar da bidiyo, hotuna, inganta hoto da sauransu. Hotunan da Leonardo AI yake samarwa suna da matuƙar birgewa da kuma inganci. A ƙarshe kuma, wani manhajin da zai iya maye gurbin Midjourney shine ImageFX wanda kamfanin Google suka samar. Wannan shafi yana da matuƙar ikon samar da hotuna masu inganci da nagarta. Kasancewar wannan shafi yana ƙarƙashin gwaji ne, kusan duk aikin da zaka gudanar a wannan shafi kyauta ne. To a yau za mu bar ku haka da wayannan manhajojin, sai a bidiyo na gaba inda kuma za mu ƙara jera muku wayansu zafafan manhajoji na fasahar AI da za a ci gaba da amfani da su ana baza capacity. Idan kana son links ko kuma adireshi zuwa wayannan shafuka da muka ambata a cikin wannan bidiyo, ko kuma prompts wayanda suka samar mana da dukkan hotunan da muka samar, to a duba ɓangaren description, mun ajiye link da za a yi joining WhatsApp channel namu, domin a can muke raba kyautuka na musamman dangane da AI. Kada a manta a danna mana subscribe.